Allah Ta'ala yakan siffata da cewa aiko shi duniya ma rahama ne. In fa ba dan an aiko shi ba fa, na sha gaya muku ba, da fa ba ma nan a wannan wurin fa, da ba a nan muke ba. Yanzu wani a nan da yake tare a nan, da wani ya tafi can yana gidan tsafi, da wani a nan yanzu ɗan bori ne. Wani a nan ba dan aiko fiyayyen halitta ba, da yana jeji ɗan fashi ne. A ran ba yadda yake da ƙarfin nan, abin da duniya ta sani shine might is right. Ba zan ce muku kuma zai je gidan dambe yau kan fa. A ma ban faɗi dambe yau go yau ba faɗa ba. Amma yadda yake da ƙarfin nan, da duniya kawai duk mai ƙarfi in ya sami mai rauni kawai ya murkushe ne ya wuce. Gabannin aiko shi a duniya, kana iya ga mutum da iyalinsa ta burge ka, kawai sai ka ƙwace, sai dai ta kuka. Haka ake kwatan iyalai. Da iyalinka za ka zo la wannan gani sai ce haba, wannan ɗan lange-lange da wannan mace, haba wallahi, sai ƙwace, kuma har abada ka rabu da ita. Haka fa ake a duniya. Don haka aiko shi rahama ne, zuwansa duniya rahama ne ga dukkaninmu wallahi. Yanzu ɗan tausayin da kake wa iyayenka, tausayin iyalanka, aiko shi ne fa. Ka je Turai ka ga yadda ake rayuwa. Mutum babansa zai ɗauki nauyinsa ya karatu ya gama digiri, wani zai ce shekararsa guda bai je ya ga baban ba, garinsu ɗaya, sai dai hukuma idan uban ya tsufa ta ɗauki mai kula da shi, su zo ana masa wanka, ana mar wanki, amma ɗan ba zai yi ba. Yanzu duk damuwarmu da iyaye da iyalai ba dalilinsa ba ne? Ka ajiye mace a gida, ka ajiye yara a gida, ka ba su abinci da abin sha, duk mai dalili? Dan aiko fiyayyen halitta ne. In ba haka bai za ka kula? Ba ruwanka da su. Bare ma a ce tana aiki ko tana da albashi, a to kowa ya ci nasa. Ba haka ake yi ba? So aiko shi rahama ne.